ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwa ta da ku a wannan masallaci. Mai sunan masallacin? Ma a cikin wannan masallaci, watan Masjidil Imam Nawawi, wanda yake Mega Station a garin Bauchi, a hanyar Jos ko? A hanyar Jos. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan yana 25, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan March, watan watan uku, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu ɗauki wani darasi ne game da yara da irin goyon da muke yi na tarbiyya, yadda muke goyon tarbiyya da inda muke samun matsala. So tarin yawa ba za ki gane ba, ba zan gane ba, ba za mu gane ba. Idan yaranmu suka samu matsala, inda suka lalace, ba za ki gane cewa kina da hannu dumu-dumu a ciki ba. Mahaifin na da hannu dumu-dumu a ciki, sai mu riƙa neman wanda za mu mannawa. Muna neman wanda za mu ko mu mannawa 'yan unguwa, ko mu mannawa yunwa, ko mu mannawa kaza. Mun manta cewa mu ne muka shayar da su haram, muka ciyar da su haram, ko kuma tarbiyyar da bai dace da musulunci ba. Yara suka lalace, suka addabi al'umma. Gashi cikin ikon Allah da rahmarsa Allah ya kama wani irin zamani wanda kowa da inda yake fahimtar ilimi. Daga an zauna, ke kina gida, ƴaƴan ɗanki, watan jikokinki, suna nan guda 10, 10, ba su gyaru ba. Amma daga matarsa ta miki wani, maimakon ki zama alƙalin gaskiya tsakanin su, ki zama mai amana, ki duba ƙarfin ɗanki, ki duba zamantakewan da suke yi, ki duba ta yaya za a gyara, samu maslaha. Abin da za ki ce sai ki ce ƙaro aure. A ci gaba da haihuwa, yara su zama suna mana gararan ba anguwa, su dame mu anguwa. Yara, in ana maganan arewa, in an zo maganan vote a arewa, na arewa ke jira. Duk lokacin da za a yi zaɓe, ana jiran me outcome ɗin arewa. Because arewa ita ce final say. Ga mu da yara, ga matasa ɗan batte, amma sun kasa amfanar da mu har yanzu. Yau da ce matasanmu, wallahi maza da mata, za mu tsaya a abin kirki, ba wanda ya isa nuna wa arewa yatsa, wallahi. Ba wanda zai nuna wa arewa yatsa. Wani gudumawa kika bayar? Wani gudumawa ni malaman Juwairiya na bayar? Wanne muka bayar? Kina gani kamar in an yi magana sai mu ce ba a yi sa'an shugaban ƙasa ba, ba a yi sa'an gwamnoni ba, ba a yi sa'an sanatoci ba. Kin manta, na manta cewa mu ɗin nan, ‘ya'yanmu nan idan mun shirya mun gyara su, al'umma ta gyaru da ikon Allah, su ne sanatocin gobe, su ne shugabannin ƙasan gobe, su ne malamanmu na gobe, doktocinmu, kominmu na gobe. Idan suka lalace, society yaya za ta zama? Ta zama ingantacciyar society da za mu tsaya mu yi alfahari da ita. Dukan mu mun manta wannan. Idan an tashi za a tafi islamiyya, gashi yanzu da Ramadan gwanin sha'awa, kafin a ankara masallaci ta cika. Iyaye mata na masallaci. Wani gudumawa kika kai gida wurin ƴaƴanki? Ya kike zamantakewan auratayyanki? A unguwa ya kike yi da mutane, maƙotanki, dangin miji, danginki, ya kike yi da su? In an je islamiyya akan 200 za ki zauna ki je ki yi ankon 10,000, 20,000, amma islamiyya na ₦500 ki biya wa 'ya'yanki, sai ki ce ba za ki biya ba. Yara in suka je suka yi sata, suka yi sata, suka yi abin da babu kyau, za su dawo gida su zo su ɓuya a ƙarƙashin lemanki. Haka za su ɓuya a ƙarƙashin lemanki, ba abin da ya dame kuma kina murna, kina yaddawa, kina yadda da cewa eh, sun ɓuya a ƙarƙashin lemanki. Wai kina ɓoye yaro. Ana zaune zai yo sata ya kawo miki, zaki karɓa. Mahaifinsa zai nemo haram, zai kawo haramun, zai baki haram, kuma zaki karɓa ku ci haram ɗin, kuma kin san haramun ne. Wata matar ita take ɓoye kayan satan ma ta ciyar da 'ya'yanta kayan satan, ba abin da ya dame ta. Ke kina ganin Allah ba zai tsayar da ke akan wannan ba? Ni ina ganin Allah ba zai tsayar da ni ba?
Kina ganin kin tsira daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati? Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu kiwo. Kina ganin kin tsira, na tsira? Kina ganin kin tsira da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah shine mahaliccinmu, ya san wane ne ɗan adam. Sai ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya san akwai masu taurin kan, shi yasa ya wuta ayi aljanna. Ya san akwai waɗanda ba su san Allah ba, ba su yadda da Allah ba. Shi Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kun yi imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ƙaddara alkhairi da sharri. Ya ce ku tsiratar da kawunanku. Iyaye, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. Iyalan da ake magana, karki ɗauka ƴaƴanki ne kawai ake magana. Ƴaƴan dangi karkab, ƴaƴan da aka ba da amana, iyalanku, house girl ɗinki mai miki aiki, almajiranki, iyalin gidanki ne. Tunda idan ana ciyar da shi, idan an zo zakan fidda kai ana cire masa, iyalin gidanki ne. Kar ki ɗauka wai ai ko ɗan ɗan uwanki ko marayun da aka baki, ki ɗauka ba iyalanku ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da Allah subhanahu wataala yake magana, wuta ce wanda makamashinta mutane ne da duwar duwatsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan wuta da ake magana, wannan wuta Allah subhanahu wataala sai da shekaru 3000 yana hura ta. Shekaru 3000 Allah subhanahu wataala yana hura ta. Yinin lahira shine shekarun duniya 1000. Yini misali kamar daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, muna ganewa, yinin lahira shine shekarun duniya guda 1000. To Allah subhanahu wataala ya shekaru 3000 yana hura jahannama. Shekara ta farko ya hura jahannama tana jajazur. Shekara 1000 na biyu ya hura jahannama tana mai fari fat. Shekara 1000 na uku ya hura ta ta zama baka kirin kirin ɗin kirin kirin. Jahannama tana cin kanta, ita karan kanta tana cin kanta. Ta kai ƙara gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya bata umarni da ta yi numfashi sau biyu kacal a shekara. Tsananin zafi in yayi tsananin zafi numfashin jahannama ne. Tsananin sanyi in yayi tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Aka raba ta kaso 70. Kaso 70 aka raba jahannama. Kashi ɗaya tak aka ɗauka aka ba duniya. Kashi ɗaya aka ba mu a kaso 70. Wannan yana nuna miki 69 ina can. Wannan wutan shine Allah ya ja mana kunne game da shi. Ki sani cewa Allah subhanahu wataala baya komai sai da hujja. Ya turo mana fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karantar da mu, ya karantar da mu. Ya kamata ki duba cewa musulunci ta mana riga, ta mana wando, ta mana hijabi, ta mana takalmi, ta mana riƙabi, ta mana komai. A lokacin jahiliya, ke a rayuwa in an ce miki lokacin jahiliya, baki isa a lokacin jahiliya wallahi mu yi wannan abin da muke ba. Duk wannan da ke ga muna samu mu fito mu ji wazi mu yi waye, wallahi musulunci ne ta ba mu. A lokacin jahiliya fa ba a ce namiji ga matan da zai aura ba. Musulunci ya kayyade mana ya ce a aure guda huɗu. Lokacin jahiliya akwai mai mata 100. A lokacin mace gadanta ake yi, ɗanta ba auren muharramai ake yi. Ɗa ne mahaifinsa zai kwanta ya mutu ya aure uwarsa, ya aure kishiyar mamansa a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya idan kina haila za a ɗauke ki a kai ki wani wuri ne a je a jibga ki. A lokacin jahiliya fa kina gani lokacin jahiliyan nan idan an je an ɗauke kina kika yi laifi a matsayin ki na mace, kika yi laifi, mun ga Qur'ani abin da ya ce idan mace ta yi laifi wa mijinta, na farko ya mata wa'azi, idan bata ji ba ya ƙaurace mata a shimfiɗi, idan bata ji ba ya dake ta. Wannan ya nuna mana mata suna muna nan daban-daban kenan ko? A wannan yanayi ki duba ki gani, ke a lokacin jahiliya idan kika yi laifi za a kai ki rana a sai ki ana ga idon ki yana kallon rana, a miki aski kwagwal da giranki da gashin kanki duk za a aski, haka za a barki a wurin. Allah ya ga ya ja mana kunne mu kiyaye wutan jahannam. Musulunci ta zo ta mana riga ta mana wando. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arufu. Allah ya ce inna karamakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ko ku fahimci juna. Yanzu ina Hausa ba ku fahimta na, Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Mun gane wannan? Ba bature ya fi baki ba, baki bai fi bature ba. Muna ganewa? Duk wanda ya fi tsoron Allah shine fi a wurin Allah. Allah ya ce ki yi, kin yi. Allah ya ce ki bari, ki bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi, kin yi. Ya ce ki bari, ki bari. Wannan su ne suka fi a wurin Allah. Kin nema ilimi domin zamantakewar rayuwa, kin nema gishirin rayuwa, kin riƙe, kin kaurace wa bokaye, amanan da Allah ya baki namijinki na ƴaƴanki kin riƙe. Wannan shine. Ba kawai ki ci Allah subhanahu wataala ya ce wannan wutan, masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan mala'iku da muke magana, ki sani in sani, wallahi billahi su suke riƙe da mu, su suke rubuta record din da kike kina yawon zinace zinace, su suke rubuta record din. Su ne suke rubuta wannan record din zinan, su suke rubuta shi. Record din ƙaryan nan suna rubuta shi. Allah ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ko suna nan suna naɗa a gefen ki na dama da gefen ki na hagu suna nan. Allah ubangijin adalci, Ubangiji mai rahama mai jin kai, Ubangiji mai tausayin bayinsa, wanda bai halice mu don ya samu a jahannama ba, ya halice mu ne don mu bautata masa. Wanda ya bi Allah ya tsira, wanda bai bi Allah ba ya shiga uku. Inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ya halice mu hanyoyi biyu, ko mu bi hanya madaidaiciya ko mu kauce, babu ruwan Allah. Mun gane wannan? Babu ruwan Allah. Idan Allah subhanahu wataala, mu duba kirki irin na Allah. Idan kin yi aikin alkhairi sai a rubuta miki lada 10. Idan kika yi ba daidai ba sai a rubuta miki ɗaya. Amma saboda tsabaragen halayya irin namu, wannan ɗaya ɗayan sai ya zo ya rinjayi goma goma. Ki sadaka ki gori, ki kyauta ki gori. Ƴaƴan a baki amanan ƴaƴan miji ki ci amanan su, a baki amanan marayu ki ci amanan su. Haka kike yi. Ƴaƴan makota ki ci amanan su. Ke wata ba abin da ya ki da ita a makota ma kin yi wa ɗansa asiri. Ɗan makota ma kin masa asiri saboda tsabaragen bakin hali da bakin hasara irin naki. To balle ɗan da aka baki amana. Ta yaya za ki riƙe ɗan da aka baki amana? Ta yaya za ki riƙe shi? Ta yaya? To wannan shine abin da za mu ɗauko yau. Ki gani, ki sani cewa kina da matsala, ina da matsala. Kuma wallahi baki makara ba. Allah yana cewa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw. Allah yana ce shi mai gafara ne ga wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai sannan ya shiryu. Kun ga wanda Allah yake gafarta musu. Kar ki zauna ki ga kina laifi a rayuwa kina cewa to ai Allah gafurur rahim, ai Allah gafurur rahim, ai aljannan ba naki ba ne. Kin san wannan izgili ne? Cewa aka ki ci gaba da zina, kina shan giya, kina yawon lalacewa, kuma ki buɗe baki kina cewa to ni dai to ai Allah gafurur rahim, kina wani iri. To masu wa'azi to an fara ba? Eh an fara. Wallahi kuma ba za mu daina ba. An fara, ki je ki ta zagi, ba za mu daina ba. Kin gane ko? Ki je ki tarbiya kafin shekara da yaro zai iya bambance abu. Wannan lokacin yawanci shi muke samu. Kun ga a tarbiyar ɗaya farko inda ake fara tarbiyyar 'ya'ya ba daga sama ake fara tarbiyyar 'ya'ya ba. Tarbiyyar 'ya'ya yana farawa ne daga zaɓen uba na gari da uwa na gari. Wannan lokacin idan kika yi kuskuren wannan lokacin shine matsalar ki. Wannan lokacin da kike ganin sa yana zuwa da gashi kaman kudan nan, ya sa wando as down yana bin ki. Wannan lokacin da kika kin je kin zubar da budurcin ki, kin lalata budurcin ki, kin zubar da mutuncin ki, kin zubar da kimar ki, kin zubar da martaban ki. Wannan lokacin shine. Wannan dauriyar da zaki ki riƙe mutuncin ki nan, kin yi wa ƴaƴanki shimfiɗa na gari, kin yi wa ƴaƴanki reno na gari tun lokacin. Kina roƙon Allah, iyayenki suna roƙon miki Allah, ana addu'an Allah ya baki mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai tunatar da ke Allah ba wanda zai mantashe da ke Allah ba, wanda idan kina kan daidai zai ƙara ɗora ki akan daidai. Haka ita ma matar. Ba kawai a je a ɗauko wata mata babu tsari, babu komai, ba isasshen hankali, ba sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ita ne uwar yayan ba. Mun gane wannan? Sannan ki tabbatar da mijin da zaki aura, ko kin ji ko so, yana ciyar da ke halal. Halal is very important. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ma'ashar shabab laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan abin da ake nufi, yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, yana da lafiyan jiki, yana da sana'a. Na faɗa na sake na faɗa, ba kawai ki je ki ɗauko kowane irin miji ba da bai zama ready da zai iya lura da 'ya'ya ba ki ce shi ne. Saboda haka sana'a is very important. Ba inda aka ce kawai ki zauna ga haha Miji ba zai iya ciyar da ke ki ɗauki soyayya. Soyayya bai taɓa ciyar da kowa ba, bai taɓa shayar da kowa, bai taɓa kowa sutura ba. Soyayya yana amfani ne idan aka ciyar da ke, aka shayar da ke, aka miki sutura. Idan kika samu muhallin da zaki bacci, ko da tabarma kika sa, kin samu wurin sa kai, lokacin ne soyayya zai aiki. Amma soyayya, yaro na sana'an gayu, ya je banda satan kaji da agwagwan unguwa ba, bai san komai ba, ki ce shine mijinki. Ya ɗebo haramun ya kawo, ku ta haifan yara kuna ɗura musu haram. Sayyidina Abubakar wata rana yana da wani bawa da ya yanta. Bawan da ya yanta nan yana zuwa ya nemo masa abinci kullum ya kawo masa. Shi yake zuwa ya nemo abinci ya kawo masa. Muna ganewa? Idan ya je nemo abinci ya kawo masa kullum yau ya je nemo abinci ya kawo masa, sai ya tambaye shi, ina ka samo wannan abincin? Mata a nan guda nawa kika taɓa yin mijinki ina ne yake samo abinci ya kawo miki? Ke kina ma da wannan tarbiyyar ne? Ina ruwanki? Ke dai kowane iri ne, ga kale a gona na ƙarya. Mutane sun yi gona, ki ɗebi ƴaƴanki muguwa, ki ɗebi ƴaƴanki tura su su je kale gona. Su fa aka biya kuɗin aikin suka yi ma mutane aikin gona, sai su yi shega su ta zubarwa a wani lungu. Asuban fari sarakunan barayi sai su fita gona mutane, kuma wanda suka tara su ƙwace. Sai ki ji an ce yarinyar tana da zuciya, buhu 5 ta yi ma a kale, buhu 7, wallahi bana ba a kale ta yi buhu, wani buhu 7, wani kale ne za ta yi buhu 7? Wani kale ne? Barayin banza, barayin wofi. Kuna ta yawon satan kayan mutane, ku zo gida ku ciyar da yayan ku haram. Sayyidina Abubakar a ranan sai aka samu kuskure, bai tambaye shi ina ne ya samo kuɗin da ya ciyar da shi ba. Mun gane? Kuma ya riga ya ci. Yana zaune sai ya tambaya, sai ya ce masa, ya ce masa bai tambaye shi ba ina ne ya samo abinci, in ji bawan shi ɗin da ya yanta. Ya ce masa baka tambaye ni yau ba, Amirul Mu'minin, baka tambaye ni ba ina ne na samu kuɗi na siyo maka abinci yau. Sai ce eh, na manta ban tambaya ba, amma yanzu na tambaye ka ina ne ka samu kuɗi. Sai ce eh, inda ya samu kuɗi shine da lokacin bai musulunta ba, lokacin jahiliya akwai musu wasu mutane da ya musu aikin sihiri. Ya musu aikin sihiri, wannan aikin sihirin da ya musu basu biya shi ba, aikin ya ci amma basu biya shi ba, shine yanzu suka biya shi da kuɗin ya yi amfani ya siya masa. Sayyidina Abubakar yana kan kujerar mulkinsa, ya sauka ƙasa yana ƙwaƙula baki don ya yi aman abin da ya ci, ya dinga ƙwaƙulewa. Sabai suka ce masa ai ya isa ka, ya isa abin da ka ƙwaƙulo ka. Ya ce idan da zai ƙwaƙulo last loman da zai fito a bakin shi ya zama ajalinsa, wallahi gwara ya mutu da ya ci haram, gwara ya mutu da ya ci haram. An yi wani yaro wata rana a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune, ya ɗauki takalmi ya wurga, sai ya shiga cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan? Wannan yaron ne, ai baya ji, baya kaza, baya kaza, ana ta magana, baya ji yaron nan baya kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su saurara, wannan yaron da suke gani akwai abin da ya faru da shi ne. Baban shi wata rana ya wuce wani gona, ke da kike zuwa kale kike ɗebo haram, ki ji wannan. Me kale kina ɗebo haram, ki ci yara, ki ɓata mana yara anguwa su dame mu, ki saurara. Yana nan sai kawai sai ya ji bi wata gona, dabino guda ɗaya ƙwalli ƙwalfa dabino ya faɗi. Sai baban sai sa hannu sai ya ɗauki wannan dabinon guda ɗaya. Muna ganewa? Bai tambaye mai gona ba, bai san waye mai gona ba, dabino ba nashi ba, sai ya ɗauka sai ya ci dabinon. Ya tafi gida sai suka yi mu'amalan aure da matarsa a wannan daren, shine aka yi cikin wannan yaron. Wannan haramun dabino da ya ci guda ɗaya shine yaron ya zama barkate. Guda nawa? Ashe lalacewan ƴaƴanmu yau ashe yana da cikin ciyar da mu haram. Ashe lalacewan ƴaƴanmu, ashe haramun yana da cikin wanda yake jan ragamar rayuwarmu. Mijinki baki san inda yake aiki ba, daga kawai an zo za a yi aure a gidanku, abinda kawai kuke tunani yana da sana'a, ba binciken ma. Yana ba ta kuɗi, baki san wani irin kuɗi ba, baki san wani irin aiki yake yi ba. Ba yi bincike, in an yi bincike an ce ba gashi ba yana sata ko yana wani abu, sai ku ce bakin ciki ne. A aifo yara su ta gararan ba anguwa. Now, tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu. Tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu. Ke zaki zauna zaki auren miji na gari da uwa ta gari, ko? Wayannan mutane guda biyu, uwa da uba, za a zo ke zaki ɗauki ciki, za shi baban shi yake zuwa ya kawo muku ciyarwa na halal, ya shayar da ku halal, ya muku sutura na halal. Gudunmawar da zai bayar kenan. Ke kuma kina zaune a gida, duk abin da zaki masa addu'a na gari, zaki nan kina ƙoƙarin Allah subhanahu wataala ya shirya da shi. Maganan da zaki kina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zama uba da miji na kirki da zai sa gidanku ba za ku kare a jahannama ba.
Guda nawa ake yi yanzu? In ma kin san me ake nufi kenan. Ina ma kika sani? Banda abin da muka sani kawai sai dai a dinga nuna mu da yatsa matan Hausa Fulani. Sai an gama yanzu a cikin masallaci kamar da tsatsu da gaske. Amma wani abin da za mu je mu kwafsa kuma ba ma jin haushi, baya mana ciwo. Kullum ai ta nuna mu da yatsa amma baya mana ciwo. Yaushe za mu yi wa kawunan mu faɗa mu daina wannan? Yaushe za mu yi wa kawunan mu faɗa? A ganki da mutuncinki da kimanki, wai yarki wai a bango, wai ana zina da ita a bango. Ki buɗe ƙofa tafiya, babanta ya hana ta fita, babanta ya hana ta fita, amma ki haɗa baki da ta fita ta bi saurayi. Kina ganin kin ci bulus? Wallahi akwai ranar biyan kin dallaci, akwai ranar da zai zo, yawma la tanfa'u malun wala banun ila ma atallahu bi qalbin salim. Yana zuwa ranar da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani kowa ba, ranar da ƴaƴan za su kai ƙaran ku gaban Allah, wallahi yana zuwa. Za a je a kai ƙara gaban Allah, wallahi ranar yana zuwa. Kina gani kamar kin ci bulus? Muna ganewa? Wayannan iyaye guda biyu su ne ragamar tarbiyya yake kansu. Mu sani shi yasa ake son mace ta zama mai tsaftataccen mahaifa. Mahaifanki ya zama tsaftatacce saboda goye aya. Mun gane wannan? Ya zama tsaftatacce because dattin mahaifa na zina, wallahi ko Allah ya yafe miki ya miki illa. Wallahi guban zina ko Allah ya yafe miki ya miki illa. Gwara ki sani, karki nawa zai baki ki ba da al'auranki, ke da aka ce wallahi akan al'auranki idan namiji ya zo zai lalata da ke, kika yi fighting for it, kika riƙe kika yi fighting for it, wallahi akan wannan zaki mutuwan shahada. Ko ya kashe ki mutuwan shahada. A musulunce zaki iya a rayuwa, a musulunce ba zaki iya a rayuwa a miki magana misali. Idan aka ce yau zaki yi ridda, ki faɗa wani kalma na ridda saboda ko kina neman ki tsirar da rayuwarki, zaki iya faɗa amma saɓanin abin da yake zuciyarki. Mun san ina innamal a'mal binniyat, amma banda zina. Ba inda aka ce mace ta bata kanta, balle ki dawo kina ƙarya ki ce wai wallahi ya mun fyaɗe. Me yasa fyaɗen yayi yawa yanzu? Saboda ba kamu kai, kina bin samari kowane biki za a yi, kowane biki za a kina na kina ƙawance. Kina zuwa kin samu freedom, ku ne da abokanan ango, ya taba ki ana, ya taba ki ana, kina tsaye kamar ta dutse kamar wawiya. Kin manta da amanan Allah da amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da amanan iyayenki, duk kin manta. Kin manta da wannan. Ki ɗauki datti zaki je ki kai mishi, ya zo ya tsara kanshi, ya kare kanshi, ya zo kin je kin da asibiti an miki ɗinki, an ɗaure, kin yi ɗinki a asibiti, amma ubangijin da ya halicce ki ya halicce shi, wallahi yana kallon ki. Kin ɗauka zaki ci gaba da yaudara ne? Ki je ki ɗebo yara gara gara ki kawo su society, ki damu mutane. Kuma wannan bai ishe ki ba, kina yawon biyan bokaye da yan tsubu kina cewa an miki asiri. Wa zai miki asiri banda ke kika yi wa kanki asiri? Muna ganewa? Ko ya kasance uba shi kaɗai akan tarbiyya, ko ya kasance wurin uwa. Mun gane wannan? Dole sai an samu. Idan baban baya nan, matafiyi ne, ya tafi wani gari, ko ba ka ba ne, yar tarbiyya na wurin uwa. Haka ne? Haka ne? Idan uba na gari yana dawa, dole ya riƙa tambayan ki me ake ci game da tarbiyya. Yau ba mu damu da wannan ba. Ki dai kawai abin da ya sani shine ya tafi, ke ma bai tambaye ki ba. Sallah kina yi oho, bai damu ba. Irin mazan da muke aure kenan. Bai damu da sallan ki ba, bai damu da ibada, bai damu da koman ki ba kawai. Ya tafi ya barki, ke ma yana fita kin kama hanya kin fita. Duk wani gulman unguwa ke ce kike da number, kike da poster a wannan. Mun gane wannan? Kwakwalwansa tana buƙatar sanin komai. Yaro ba, kwakwalwansa tana buƙatar sanin komai. An halicce shi, kwakwalwan yaro yana buƙatar sanin komai, don haka ake shirya kwakwalwansa. Muna ganewa? A wannan shekarun da aka haife shi yana nan ya fara rarrafe. Lokacin da yaro ya fara rarrafe, idan kuka lura ya fi barna. Mun gane wannan lokacin, shi yasa aka fi sa ido a kansa. Shi ilimi yake ƙara wa rayuwarsa. Duk abu yanzu da yaro zai zo nan yana rarrafe, idan ya zo nan ba zai kalle ku ba, dan ya ga ku mutane zai kama zuwa wurin karafun nan, yana so ya ja ya gani menene. Shi yasa idan akwai abin da zai cutar da shi wannan yaron, nan da nan ake ɗauke shi a wurin. Sai a ɗauke shi da wuri nan da nan. Ilimi ne na ƙwaƙwalwan yaro, so yake ga ƙwaƙwalwarsa ya fara bunƙasa, yana so ya gani menene wannan, yana so ya taɓa ya san menene wannan. Mun gane wannan? Sai yake da wannan barna. Barna ma wani ilimi ne na rayuwar yaro daga shekara 1 zuwa 7. Wannan barnan ilimi ne a rayuwar yaro shi ma. Mun gane? Ba wai ilimin kawai haka kawai ba ne. Lokacin da harshensa ya fara koyan magana, a wannan marhalan a koya masa abu masu kyau. Mun gane wannan? Lokacin da yaro ya fara, kin san dai kina da yaro, a lokacin mun san hakki ne a sa ma yaro suna mai kyau. Idan an haifi yaro yana da wasu hakkoki. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya samu Sayyidina Umar.
Ya gaya wa Sayyidina Umar cewa yaron shi da ya haifa baya jin maganarsa, ga ya wulaƙanta shi, yayi kaza, yayi kaza, ya ringa faɗan mummunan halayyan yaron nan. Sayyidina Umar ya tura ya ce a je a ɗauko yaron. Ya faɗi. Wanne ne ya faɗi? Da ɗauko mu. Sayyidina Umar Sayyidina Umar ya tura ya ce a je a ɗauko a wannan yaron a kawo masa. Ya jera masa abin da mahaifinsa ya faɗa game da shi na taurin kai da rashin ji. Sai ya ce yaron ya ce yana da tambaya. Iyaye ne kawai suke da hakki akan 'ya'ya ko 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye? Sai na Umar ya ce masa iyaye suna da hakki akan 'ya'ya, 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye. Sai ya ce menene hakkin 'ya'ya akan iyaye? Sai ya ce na farko a aura musu uwa da uba na gari. Muna ganewa? Na biyu a sa musu suna na gari. Na uku a nema musu ilimi na rayuwa. Muna ganewa? Ilimin addini, ilimin rayuwa. Wayannan da suke waje suna mana surutu. A nema musu ilimin rayuwa. Sai yaron ya buɗe baki ya ce ko ɗaya shi ba masa ba. Ko ɗaya ba masa ba. Ya aura masa uwa ba majusiya masu bautan wuta, baiwa kuma. Kun ga inda ya aura uwa ba majusiya masu bautan wuta kuma baiwa. Ya ce ya sa masa sunan wani mummunan tsuntsu, wani mugun asabibin tsuntsu, ya sa masa sunan tsuntsun. Muna ganewa? Na uku, bai taɓa karanta da shi wani ilimi ba. Ashe ku kin ga daga wannan abin da ya faru a gaban Sayyidina Umar din, ya nuna miki yana da cin abin da yake bata mana yaya. Eh? Ina shegen yake? Wai ɗanki ake kira shege kina dariya. Ɗanki ne shege ake kiransa. A sa masa wani nickname ɗin bala'i da masifa kuma yana ansawa. Muna ganewa? A sa masa suna yana amsawa. Yaron ki baya zuwa makaranta bai dame ki ba, ki ce a bar shi. Ke ma ba ilimin ba, baki karanta da shi ba, haka aka bar yaro. Wannan yana cikin abin da yake bata mana yaya. Muna ganewa? Ko makaranta za a sa yaro, in makaranta za a sa yadda ake sa yara a nursery yanzu daga shekara 2 nan ko shekara 3, a nema ma yara makarantar da za a sa su makaranta mai kyau. Idan na ce makaranta mai kyau, ba ina nufin nursery da ya fi kowanne tsada ba, ina nufin makarantar da za a bashi ilimin addini. Muna ganewa? Makarantar da za a bashi ilimin addini shi nake nufi. Mun gane wannan? Makarantar da za a bashi ilimin addini shi nake nufi. Wanne ne ya lankwace ne? Ya lankwashe kamar ya? Na gaya maka ni wannan abun yana sauka ai. Wanne ne ya kamata? Suna ciki kai abin naka ai. Ba ni kawai in sa ki gani kawai. Muna ganewa? Ilimi da na faɗa da za a ba wa yaro ilimi, ba cewa na yi ilimi ki je ki nemi makaranta mai kyau wanda ki mai kyau ke a idon ki shine mai kyau, ko malaman da shugabannin ba musulmai ba ne za a ba wa tarbiyyar ba ƴaƴanki tarbiyya wanda ba na musulunci ba bai dame ki ba. Makaranta mai kyau wanda kika tabbatar da an yi bincike suna da tarbiyya, za su ɗago yaronki a lokacin da yake buƙatar kwakwalwar shi ilimi ya shiga. A wannan lokacin za a ba shi ilimin da zai taimake ki a tarbiyya. Ilimin addini as foundation yana nan, malaman suna da siffa na wanda na iyaye wanda za su ba shi ilimi, ba wani karatu da zai ɗauko miki ya ɓata rayuwar shi tun ya gurɓata tun yana ƙarami ba. Abin da nake nufi, za a kai shi makaranta sai an tantance wanne ne makarantar da ya dace da tarbiyyar gidanku. Ba kawai a ce to a sa shi a wannan makaranta, a to a sa, ba haka nake nufi ba. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, yaro yana buƙatar a nuna masa soyayya a aikace. Misali, kamar yaro buƙatar da yake yanzu, kamar idan yaro ƙarami ya zo, ba za ki dinga cewa ina son yaron nan, ba soyayya ba ne irin da kike da mijinki ko soyayya da kike da saurayi, ba irin shi ba ne. Shi yaro ba za ki iya tsayawa kawai ki duba, misali kina ta ce mishi a eh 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 wallahi ina son ka, ina son ka. A'a, shi yaro soyayya aikace yake so, a bashi sweet, a rungume shi, a masa wasa, ya san in ya zo za a mishi dariya, a ɗauke shi. Soyayyan da yaro yake buƙata kenan.
Duk lokacin da yaro bai samu wannan ba, za ki ga zai samu wani trauma a kwakwalwansa, ƙwaƙwalwa zai iya bashi damuwa. Mun gane wannan? Saboda haka yaro yana buƙatar soyayya ne, ba baba yana zuwa wurin baban, baban na hantararsa ba na koransa. Ke ma kuma kun yi fada da baban ki ta dukansa kaman jaki, kina dan abu kazan ubanka, dan abu kazan ubanka, uban na wurin kina zagin uba da wayo. Ba irin wannan ba. Ki ta dukan shi, ba haka kuke yi ba? A kina kuna dariya, ba haka ba ne? A dudduke yaro. Daga nan sai kiga dan tsabar haushi ma ko dan tsabar rashin tsari, sai kiga wani yaron ma an tura shi, yaro ƙarami fa, sai a tura shi kar a zo ma ya rabu da matan shi ya bar miki dan kishiya. Dan kishiya. Wani lokacin sai ki ji wai yaro ya faɗi a rijiya, tana kallon shi zai faɗi a rijiya ko kula ba za ta yi ba. Dan mugunta za ta mishi wanka, dan mugunta za ta mishi wanka. Numfashin uwa shine numfashin ɗa. Duk abin da kike yi a waje kina da ciki, wannan yaron yana yi. Duk abin da kike yi kina da ciki, wannan yaron yana yi. Idan karatun Qur'ani kike yi, yana yi a ciki. Idan waƙa kike ji, yana yi. In gulma kike ji, yana yi. In zage-zage kike ji, yana yi. Duk abin da kike a waje yaron nan yana yi. Mun gane wannan shine matsalar. Tun daga ciki kike goya dan, duk abin da kike yi saboda ke uwa, shi yasa wannan kaifin bakin uwan yake da kaifi tsakanin ɗa da uwa. Mun gane wannan? Shi yasa yake da kaifi. Shi yasa malamai kullum suke jan mana kunne mu riƙa faɗan alkhairi akan ƴaƴanmu ba sharri ba. Ki riƙa cewa ɗan iskan ɗa, tsinannen ɗa, a kaza, ki ta faɗan maganganun da bai dace ba akan ƴaƴanki. Ƴaƴanki su zo su lalace. Kuma an jima ki zo kina kuka, ke baki da albarka, ko ɗanki shaye-shaye ke ko ya lalace, ki nemi albarka ki sa masa. Jarabawa ne, ba yanda zaki ki rayuwa wallahi Allah bai jarabce ki ba. Wata jarabawan ta mijinta ne, wata kishiyanta ne, wata ƴaƴanta ne, wata makota ne, wani malaminta ne, wani abin hawa ne jarabawanki. Mun gane wannan? Kowa da kowane ɗan adam da irin nashi jarabawan, sai dai jarabawa kowa da irin nashi, kowa za a jarabce shi amma kowa da irin nashi. Mun gane wannan? Sannan wannan a wannan lokacin ruhin yaro yana buƙatan karatun Alkur'ani, kalmar shahada, bismillahi lokacin shi lokacin muna gane zaki da zaki na, kamar na taɓa yin misali, ban san ko a wannan majalisin ba ne. Idan kina da yaro jariri, ba in ya tashi daga bacci ba saboda ba shi da ƙarfi ana miƙa haka ne, idan sai mutum ga cewa wai ba ka ke yi ba, sai a miƙa wani si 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 wani si hakan nan. Wannan lokacin kina miƙa da shi kina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana ji a kunnensa. Kin zo zaki bashi nono, kin ɗaga nono zaki ba, sai ki ce bismillah da ƙarfi, ba wai ki faɗa da ƙarfi ya shiga kunnen yaron, kina masa tarbiyya ne. Mun gane wannan? Ki faɗa da ƙarfi ya shiga kunnen yaro. Mun gane wannan? Now, idan kika zo gidanki ya zamanto environment mai ba na kallon fina-finai ba, environment ne na kallon tarihi na musulunci, ko kuma environment ne na jin karatun Alkur'ani. Mun gane wannan? Wannan ki tabbatar da wannan. Allah ya mana baiwa yanzu da wayannan abubuwa. Idan kin ga dama ki tafi aljanna da shi, in kin ga dama ya ja ki zuwa wuta. Idan kina sa karatun Alkur'ani a ciki, yaro yana tashi, kin ga miyagu ma ba za su taɓa yaron ki ba. Mun gane wannan? Miyagu ma ba za su taɓa yaron ki ba. Kina ganewa? Kina addu'o'i da safe, kina tofa wa yaro. Irin su a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin hamma wa min kulli ainin lamman nan ana tofa ma yara. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq ana tofa yawo yara. Kin ga dama ki dan tofa fatiyanki a wutiri, dan tofa fatiyanki kawai, ki dan shafa ma yaron ki. Kina ta'ammali da irin wayannan abubuwa. Muna ganewa? Kina gaya masa maganganu na albarka. Allah Ubangiji ya saka zama da ce Alkur'ani mai girma. Allah maka albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya saki zama da ce Alkur'ani mai girma. Allah ya raba ki da sharrin zamani. Allah kaza, kuna wasa kuna magana, tana dariya, yaro na dariya na kallon ka. Kina faɗan kalmomi masu albarka yana shigan kunnen yaro. Mala'iku da ikon Allah suna amsawa. Albarka na bibiyan 'ya'yanki. Amma an zauna yau sai dai kin ajiye jariri ko za a yi dambe, ke ne dambe a nan, ke ne dambe a can. Don lalacewa da muka shiga yanzu, ki ɗauki jariri amanan Allah ki kai shi hotel, kina zina, yaron kina gefe. Kuna kallo na, kun ɗauka ba sani ba? Kun ɗauka duk abin da yake faruwa ba sani ba? Bayan nan muna magana kamar in yaro ya ci abinci, kamar kin bashi nono ya sha, ba kin ce bismillah ba, kina cire shi daga nonon sai ki ce alhamdulillah. Inda zaki shashafa mishi baya ɗin nan jariri, kina shashafa sai ki ce alhamdulillah, yana kallon ki. Wani lokacin in ya saba da alhamdulillah baya magana. Idan zai riƙa kafa miki ido yana kallon ki, baki ce alhamdulillah, kina cewa alhamdulillah ki ga yana dariya.
Saboda ya saba ji kullum kina faɗa, a ranar kin manta baki faɗa, zai ta binki da kallo, ya ta kallon ki, ya ta kallon ki, yana tuna miki akwai wani abin da baki gaya masa ba ne. Kun ga baya magana, yaro ne, sai ya ta kallon ki, kina ce awo, ce alhamdulillah, alhamdulillah, sai ki ga yayi dariya, yayi dariya, kin faɗa abin da kika saba faɗa. Mun gane wannan? Tarbiyya koyan sa ake, ba kawai ki je kina ta ciki kina haihuwa kina damu mu da yara a unguwa ba. Sannan yaro idan ya fara datawa, idan za a je, za ki je misali bayan gida, zai fara shiga bayan gida, addu'an bayan gida ko bai iya ba, za ki ce masa shiga da kafan hagu. Eh, in ji wani yaro na ce, mene, me ma addu'an shiga, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'isi, addu'an shiga bayan gida da kafan hagu, sai shiga. Kun gane? Ya saba, eh, da haka da haka ne ai ya saba. Mun gane wannan? Eh, haka in ya saba addu'an shiga bayan gida da kafan hagu, zai shiga da kafan hagu, ya zo gufranaka, addu'an fita da kafan dama sai ya fita. Mun gane? Da haka da haka bai koya ba, bai koya ba, amma dai ya iya, ya san in ya zo bakin bayan gida abin da zai faɗa kenan. Whatever ya koya, saboda kullun ya saba ji. Mun gane wannan? Sannan mu sani cewa kar ki manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akan gado shedanu suna watsa wasu abubuwa kan gado. In an zo kwanciya sai an juya abun kwanciya, sai a yi bismillah, a karkaɗa gado sau uku. Ki tabbatar da kina ma yaron ki wannan. Wani lokacin masifan ana samu ne a wurin kwanciya. Mun gane wannan? Idan aka zo kika zo, yaro zai kwanta bacci, bai iya addu'o'in, ke uwa ki tsaya ki masa addu'an kwanciya bacci. Kwantar da shi ta gefen dama, zauna a wurin, yaron ki lallaba shi yayi bacci. Amma yanzu dan kiwiya, ke yarki ma babba bata addu'a bai ishe ta ba, kin ɗauka kin bata, kin ɗauki waya kina fama, ko kina daura kina zauna kina kallon labari na. Ba wannan ba, kin zauna kina ta fama kina surutun banza da makota, yaro har yayi bacci baki san ma inda yayi bacci ba. La yayi bacci, ga yaro ta bakin gida yayi, la ta yi bacci, la yayi bacci, an bam da la la la. Muna ganewa? Yaro idan zai shiga gida, lokacin da zai shiga gida tun yana ƙarami ya fara buɗe baki, a koya masa sallaman shiga gida. Muna ganewa? Sallaman shiga gida, baki ya dan gota, in bai iya ba zai fita, raka shi ko rakata, ki mata addu'an shiga gida, addu'an fita gida, kuma a koya ma yara. Muna ganewa? Za su tafi makaranta, shi yasa bacci ba naki ba ne. Za ki tashi za su tafi, ki musu addu'a, Allah Ubangiji ya kai ku lafiya, ko addu'a dan shafa da safe, Allah ya tsare ku daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko namiji, Allah ya ba ku sa'an karatu, Allah Ubangiji ya da mana da ku lafiya, Allah Ubangiji ya buɗa muku kwakwalwar fahimtar karatu da ganewa, Allah Ubangiji ya tsare mana ku, ya tsare zuri'a, Allah ya sa ku zama masu albarka, kaza kaza. Sai amin mama, amin mama, suna dariya sun tafi. Ke karan kanki kin san ba addu'an uwa addu'a ne karɓaɓɓiya wurin Allah, da ikon Allah kin yi wa yaran ki kariya. Mun gane? Idan ya fara wayo daga shekara 2, a riƙa bashi labarai irin kissan annabawa, sahabbai. To ke baki da ilimi, na kika san kissan sahabbai da annabawa? Sai dai ki ba da kissan kosai da masa, ko kissan anko da gulma. Eh to haka ne ko baka ba ne? A tayar da mu yanzu mana ce mu ba da kissan annabawa in zai yi. Gaya mana wanda zaki ba wa ƴaƴanki, kina ce wani to wai to to ƙarya aka yi, ko ba mu san ku ba ne, wai to. Muna ganewa? Za ba su ba yara kisoshi na mutanen kirki, kisoshi na mutanen kirki. Muna ganewa? A nuna ma yara haɗin kai yana da amfani, a nuna wa yara kyauta. Yaro in ya zo a bashi abu ya sadaka, abokanansa sun zo ƴan ƙanana irinsu, sa musu abinci su ci tare, koya musu haɗin kai, koya musu bajinta. Wani daga lokacin bai manta ba. Amma iyayenmu na yanzu, tana da abincin yaro a ɗaki sai ta ce, Musa kun zo ne? Aisha ya gida? To ku je gida, sai an jima ku zo wasan ku je. Ta ja yaro ɗaki ta bashi abinci. Ai haka ne kai, da kin isa ki ce ba haka ba ne, ki faɗa mana. Wai haka ne, su waye masu yi? Eh, sai ki kore shi. Gashi albarkan na ciki da Allah zai buɗa miki. Wataƙila yaron ya jin yunwa da zai ci abinci, Allah ya buɗa. Kin kore yaro. Tun daga lokacin kika koya wa yaron ki bakin hali da rowa tun daga lokacin. Idan ya je makaranta, ya je ya ta kukan banza. Muna ganewa? Sannan a wannan lokacin misali, irin kaman kisan da zaki ba wa yara na haɗin kai. Na san wani uba wanda ya ɗauki kara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka ya ba wa yaran shi. Ya ce su karya. Kowa ya ɓal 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 aka karya, kowa iya karyawa. Sai sake nemo kara ya haɗa su da yawa, sai ya ɗaura, ya ba wa kowa. Sai ya ce to kowa yanzu ya karya nashi. Suka yi, suka ya kasa karyuwa. Suka yi, suka yi, Ya karye ya gagara, suka buga. Ya ce to shine wannan, shine misalin mutum ya rabu da ƴan uwansa, baya zumunci da su, ya kauce, za a iya yi masa illa. Amma idan akwai haɗin kai a gida, kuna son juna, ƴaƴan kishiyoyi ana son juna, za a ga wanda zai shiga gidanku zai daɗe, mai gulma ma ba zai zo muku ba. Ke ma uwar ba wanda zai zo ya gaya miki, dan an san ta wani hanya za a shigo. Kuna juriya, kuna rufa wa gidanku asiri, ba ki daura labarin nan kina, wallahi za a zauna lafiya. Mun gane wannan? Sannan irin kisoshi da na faɗa, a faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaro yayi kaza, sahabbai sun yi kaza, an yi kaza, ana bayar. Idan zaki ba da ma yaro irin wannan wayan, ba katun ɗin banza ba, ki duba akwai My Kids in Islam. Kids in Islam. Na san akwai wata malama tana zuwa gida, ina da wani yaro haka, tana zuwa gidana. Idan ta zo in za ta ba da kissa haka, sai ta ga ya iya, a waya shi yake gani. Duk yadda zaki da shi, in kika ɗauki wannan wayan kika ba shi, ba zai kalli katun ba. Ya iya buɗe, zai buɗe miki kissan annabawa, zai karanta. Ya gaya miki, a Sayyidina Ali yayi kaza, ya gaya miki waye yayi kaza, ya gaya miki, ya gaya miki ta zai gaya miki. At least ko ba komai, ya tashi a tarihin musulunci, ya san bajintan magabata, ya sani. Muna ganewa, ya san bajintan magabata. Mun gane irin wannan? To abin da zaki taimaki yaro da shi. Amma yau goyon da muka samu shine daga yana kuka, to ba shi waya, sai a sa katun da waƙa. Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are. Wannan kullum. Ba shine ba? Yaro yana tashi duk inda ya ji waƙa sai ki ga rawa kakakar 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 kakakar. Ya ta rawa. Ba ki da aiki sai zage zage. Duk inda kika tsaya kina zagi, ga ƙarya kama agogon layi. Ƙarya kama agogon layi. Kina ta ƙarya suna ji. Wani lokacin ma yara ne, je ka ce babanka baka da lafiya, tafi ka je ka ce baka da lafiya. Tun yana ƙarami kike koya masa bakin hali. Saboda baban ya ba da kuɗi. Dan baban ya ba da kuɗi sai a tura shi haɗa ƙarya. Muna ganewa? Sannan idan mace ce kuma kike da ita, ki dinga gaya mata tarihin mata magabata. Gaya mata tarihin mata magabata, mata magabata da suka raka Annabi sallallahu alaihi wasallam yaki. Gaya mata inda mace idan ta tara kanta, in mace za ta yi fitsari tana keɓance kanta ne. Mace tana da daraja, tana da kima, tana da martaba. Gaya mata ko wanka kika fito ki rufe jikinki, kar ki bari ko a gidan nan kowa ya ga jikinki. Kaza kaza kina gaya mata, gaya mata. Amma yanzu haka zaki je ki ɗebi yaro maza ga su tsirara, ga mata tsirara a wanke. Kuma masana abin da suka ce shine ruwan da aka yi wa ɗa namiji wanka ba a yi wa mace wanka in ya rage. Mace in ruwa ya rage ba a yi wa ɗa, raba musu ruwa ake yi. Muna ganewa? Ke da kike sa ruwa a baho, ki ɗauki wannan yaron ki tsomala shi, a fita da shi tsirara yana gagal gagal gagal, wanda ma sa tana gagal gagal gagal, haka yara duk tsirara a gida. Sai kin zo irin wannan tafsirin in kika zauna sai ki ga yara sun buɗe ta yi wagaga, zaman ma ba a monitoring. Ke ma yaushe kika iya zama? Tafsirai yaushe muke zuwa mu je mu ziyara, kina ganin mata wallahi wata sai ta mantawa cikin mutane take, ta wangale muku kafa. Uwa fa sai ta wangale kafa wagaga, sai kina magana kina mata haka, kina mata haka. So nawa nake zuwa lecture ki gani sai kin ga ina haka, ina haka, gyara gyara. Ta manta ma tana cikin mutane ne. Wannan zama ne zaki gyara wa yarki zama? Yarinya ta yi bacci, kullum ina faɗa, kullum ina faɗa, wallahi iyayenmu Allah ya biya su da gidan aljanna. Da a ce mun bi takun iyayenmu ne ko da mun samu matsala ba. Bacci wannan kina bacci uwa tana binki da daddare, balle a ce da sun zuwa lokacin waya ne, da ai waya da mun shiga uku. Bacci wannan kina bacci ana biki a ga inda kika kwanta, ko kin wangale jiki barkate, a jake ki pap da ki gyara kwanciya. Saboda an san kina ɗauke da wani abu mai mahimmanci a jikinki, ana so ki rufe shi, ba so kina wanwangale shi anyhow. Kin ɗaura zani ana bibiyan zaninki, ana koya miki tafiya ta bakin titi gefe gefe. Ba a san kina cin cingom kina shan rake a bakin titi, komai sai an gaya miki. Za a aike ki sai a tofa yawu a ce maza ki je ki dawo. Ana amma ke in Saju zo da Allah ka riƙe min yarinyar nan ta yi fitsari kina zaune kikam, je ka mata tsarki fikam kina zaune, je yara maza ne suke ma yarinyar ki tsarki. Dama mistakenly sun ga waya, ya je ya kwakule miki yarinya a bayan gida saboda tsabaragen kiwuya irin naki. Yarinya shekara 4 shekara 5 wai ta iya tsarki, wai sai a tura ta bayan gida wai ta iya tsarki. Banda lalacewa irin iyayen yanzu. Ki je ki duba ma ba za ki duba ba. Balle duniya na famfas nan yanzu. Da yara ƙanana jarirai wata 3 wata 4 sun daina fitsarin kwance, saboda za a tashe su da daddare a sa su a an koya musu tsafta. Yaro ya iya, ki ga yaro jariri ne amma yana mutu mutu, yarinya na mutu mutu, sai an sata a ta yi fitsari, ba za ta iya fitsari a gado ba, ta saba ba, saboda an mata wannan tarbiyyar. Yanzu kan har shekara 5 da famfas, shekara 5 da famfas.
Ya gama cinye duwawu, ya lalata yara saboda tsabaragen ƙiuya irin namu. Yara sun zama barkate. Kuma in an yi magana sai ki ce ai goyon yan gayu ne, goyon yan gayu. Ke ba yar gaye bace, ki je ki tsaya sai Allah ya tsaye da ke yayi. Saboda ba tsafta, baki nema ilimin addini ba, baki koma ba, sai da ɗaukan ciki da uban shan maganin mata kamar zai kashe ku. A kulla wannan aje, ba ci ba sha ba sutura ba komai, amma kina nan kina kulle kullen wannan zaki shiga ɗaki. Duk mun zama kamar dabbobi. Kawai sai dai ki shiga ɗaki a lulluɓa da ke. Shi yasa in aka zo kina takaba sai ki ga mata da ciki a takaba. Takaba kike yi ga ciki saboda ba juriya. Me yasa mata ba za su yi zina ba? Me yasa ba za su yi zina ba? Kin shasha magani yafi ƙarfin ki, miji ba lafiya, ba ki da isasshen koshin lafiya. Me yasa ba za a yi zina ba? Ke babu dauriya a dictionary ki, saboda kawai kin ga kishi yake, ke ma dole sai kin yi. Ga wani haukar banza da muke na rashin tarbiyyan yanzu da muke yi, kina gani sai ki ga kin waye gari kin zauna, wai kina tashi da safe wai an miki kishiya, wai miji, wai alamun miji ya mu'amala da ke kenan. Sai ki fito kina wani miƙa, kina wani zuwa wanka, kowa na ganin ki, kina ta sharar ruwa waya gaban kishiya. Banda wawu ya iya yin tunda aka daura auren aikin sa aikin gama ya gama. Banda shirme irin na mata, me wannan? Ai tun da ya auro ta ya kawo ta gida aikin gama ya gama, bayar Allah. Kawai ya zauna ya kalle ta kawai, kin san an cuce ki. Ah, to ana raba mazan mana. Kin san dai ana raba mazan ne ko? Eh? Ha? Rabo ake yi. Kina wani wanka in kika so what in kika yi wanka? Ina zaman matarsa kawai an kira ni matarsa kar ya sadu da ni, ina zuwa oho dai. Muna dai gidan. Muna gidan. Ki je ke ki ta wanka da ruwanki ki je, ni ina zaune a matsayin matan mu je. Ko ba ko miki waye gari abin da kika kulla rai kina ina dai matarsa. Wannan ba rashin basira ba? Ba rashin basira, ba rashin sanin ya kamata ba? Ke wanka ne. Shine zaki nuna ma kishiya, saboda mun san abin da ya dame mu kenan. Shine abin da ya fi damu ai shine ai. Shine. Kuma ga ki baki da wayo, baki da dabara, wataƙila ta fi ki sanin mijinku ba shi da lafiya, ta miki haka ne irin kissan mata ta daga miki hankali, sai ki kuma ki fara kuka, wallahi yanzu wata kaza, wata kaza, matan nan kullum sai ta yi wanka, saboda ke wawiya ne, baki da dabara, ta je ta yi ta wankanta, wallahi na ruwan da wankan ki. Muna ganewa? Sannan gangan jikin yaro, ana gane gangan jikin yaro ne ta hanyar bashi abinci masu lafiya, masu amfani. Ana ba wa yaro ne abinci, yasa duk yaron da ya fara makaranta za a masa balanced diet. Ana karantar da balanced diet a makaranta, a karantar da menene carbohydrate, menene protein, vitamin, minerals, YY ko duka a karantar da yaro a makaranta. To wannan ake so a ba wa yara. Idan aka zo kin dan kiwon kajin ki dan koyayen na dan ba wa yaro, su dan waken na yaro ya samu, tuwo a dan samu, miya mai kyau a dan yi wa yaro, in za a ci abinci a dan ci ba sai da nama ba. Dan awara nan in an yi a dan ba wa yaro, mun gane wannan fruits din na ba wa yaro. Misali in Allah ya hore ko in an lokacin mangwaro ne, mun ga yadda Allah ya yi mana. Ba za ki taɓa wayin gari ba, saboda ƴaƴan itatuwa suna da matuƙar muhimmanci. Ba za ki taɓa wayin gari ba a ce yau kin waye gari ba ki samu wani ɗayan itatuwa ba. Ba zai yiwu ba. Idan season ɗin wannan ya tafi, season wannan zai zo. Haka ne, idan mangwaro ya tafi, gwaiva zai zo. Haka ne, idan lemu ya tafi, ayaba zai zo. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan ya nuna miki yana da muhimmanci, ba zai ƙare ba kwata-kwata. Don haka idan Allah ya hore ko ɗan inabi, ɗan apple, sannan na yi maganar halal da a ci halal ko? Sannan Imam Al-Ghazali ya ce kar ka shayar da ɗan nono mace mai cin haram, ta zama mai addini kuma ta zama mai ɗora shi akan ladduban musulunci. Irin uwar da ake so kenan. Uwa irin wannan bayanin da na muku a baya, irin uwa Imam Al-Ghazali abin da ya faɗa kenan, irin uwar da ake so kenan. Ta zamanto uwa mai ɗora yara akan turba ta addini. Kina ganin su ma za ki gansu daban. Ba kullum a dinga ce mana yaran Hausawa ne ai, yaran Hausawa, yara duk sun adabu da mutane a gari. Ya kamata mu canza. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ki zauna da ƴaƴanki ki karantar da su. Wannan kunya da muke kullun sai mu ce mu buɗe baki, mun koya yara, mun goya yara, mun goya rayuwar mu akan al'ada. Al'ada. A gida kullun na faɗa, na faɗa, na sake faɗa. Baba ya dawo daga sallan asuba, ya miƙa hannu a yi musabaha. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, da matan shi da yaran shi da koyaye musabaha. Wannan ya koya wa yara kusanci da iyayensu. Haka ne? Ba sai ki salamu alaikum, baba ya dawo, an san baba ya Baba ina kwana, baba ya kaza kaza, Allah ya albarka, Allah ya kaza kaza. Baba ya saba. Ran da ba a ga baba ba an sa akwai matsala. Mun gane wannan? A koya wa yara. Idan baba bai ba, ke uwa ki yi ƙoƙari ki riga musaba, kina ba da hannu ana musaba, ki ba wa mamanki, ba reni ba ne. Ke kin yarda da al'adar da za a je a yi dambe, kina kutuntuma ma babansu a jan zani na kuncewa on wuya ana gani a titi ana ta dokuwa, wannan ba abun kunya ba ne. Sai dai ki ja yarki a jiki ki karanta da ita haila shine abun kunya. Ki karanta da yarki abun haila ba, ki karanta yadda haila yake ba, yadda za ta kare al'auranta da mutuncinta ba, shine abun kunya. Yadda za ki gaya mata maza da ya dangerous ba ya ki yi wannan ba, abun kunya. Amma in ta kawo za ki karɓa ki ci. Kwaɗayin banza, kwaɗayin wofi. Sannan daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro akwai yi masa wanka da wanki. Akwai yi masa, ban ji ba. Idan kuka lura yanzu a sallan tahajjud idan aka zo, za ki ga wata uwar ita karan kanta kayan ta wari yake yi. Wallahi wari ta tsaya kusa da ke, ubangijin da kike bautawa ne zaki zo gabansa da dotti. Ke a rayuwarki ma baki tunanin ki nema wani zani mai kyau ki dan ajiye shi in zaki sallah ki saki fito ba. Kin san zaki gana da mahallicinki wanda ya halicce ki, ya miki ni'ima ta musulunci, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki lafiya. Zaki zo ki gana da shi a watan Ramadana wanda da yawa sun tafi, ke Allah ya miki alfarman ganin wannan wata. Zaki zo cikin mutane don ki cutar da su. Kin manta da cewa mala'iku suna zagaye da masallacin nan, ba sa son wari, ba sa son wari. Idan an zo sahu wata tana da kyankyami, za ki zo sahu wata wallahi in kika zo na kusa da ita za ki amai. Ta zo kuma ta zo muku masallaci, ki magana ya zama damuwa. To ita uwar kenan balle 'ya'yanta, ba ma ganin 'ya'yan ne? Sai kin je ki ga su wani iri. Wallahi yanzu mun ba mun fi ƙarfin mu ce mu 'yan ƙauye ne wallahi. Ga ilimin addini ga na boko. Yaushe za ki ce ke 'yar ƙauye? Dan wankin nan sana'ar da kike na yaran ki a gansu kayan su tsaf. Na faɗa in yaron ki zai je masallaci yana da riga zuwa masallaci na musamman. Eh, zai tafi masallaci, an kira azhar, zo yi masa alwala, dan nema manki ki shafa masa, sa masa kaya, dan turaren ki nan na dan kwalba da kika siya, dan gwaggoga shafa masa, sai kiga kowa yana sha'awan dan nan. Yaran nan kullun zai zo, mutane ba su tunani ma wani riga ɗaya yake sa, sai dai a ce kullun tsaf zaki gan shi zai zo sallah. Dan Allah grade ɗinki bai karu ba. Yana dadashe datti, yana dadashe kwakwalwar yaro da mutuncinsa. Esteem ɗin shi yana ƙasa. Mun gane esteem ɗin yaro yana ƙasa, yana ji bai he's not into the society. Mun gane wannan? Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Jikin yaro zai ginu ne. Ba za a zauna ana magana ki ga yaro yana magana bakin shi na wari. Yana nan kawai ki ga haƙora sun zama wata iri wasu iri. Da safe ma ɗan gawayin ma da yake ko ina ba za ki iya sa gishiri ki ɗan nema abu ki gugurza mishi da ɗan auduga ki gugurza mishi haƙorin ba. Ba za ki iya ba. Tsakani da Allah wannan ma ba za mu iya ba. Ke ma kafan ki kamar za a sa kwabo a ciki. Kina nan babazar babazar ta sake nono kamar mil 9. Kitso wata da wani abu ba a yi shi ba. To ita ma kenan balle 'ya'yanta. It's very important. Mun san musulunci, musulunci wallahi addinin tsafta ne. Musulunci ba addinin datti ba ne. Yawwa, kar ki ce in kika ɗebo datti ki san inda kika ɗebo. Mu mun san musulunci addinin datti ne. Addinin tsafta ne, wa yaz billah. Addinin tsafta ne. Mun gane wannan? Sannan a yi masa tsarki mai kyau, musamman mata. Tsarki mai kyau yana cikin abin da yake taimakawa yaro. Muna ganewa kuma akan lokaci, domin so tarin yawa mun san po ɗin nan da ke bari wata wallahi ta ɗaura yaro akan po haka za ta bar shi kudan nan su mamaye su mamaye su mamaye. Wurin zama aljanu ne, wani aljanu zai kama yaron ki a wurin. A wurin aljanu zai shiga yaron ki, wannan po ɗin ba zai shiga yaron ki. Ana so kwantar da yaro a wuri mai tauri domin yana sa ƙasusuwan yaro ya yi ƙarfi. Ko da kuna da gado shimfiɗa, wani rana kawai ki nemi kaman kafet haka a sa yaro ya kwanta. Wannan kikin ɗin da iya ga aka kwantar da zuwa, kun ga yara suna haka haka, suna haka haka ɗin nan ba, wannan yana ƙara ƙarfin ƙashin yaro. Muna ganewa? Malaman tarbiyya sun yi wani magana. Ko da yaro yana cin kifi da nama a gidansu kullum, yana da kyau wata ran a bashi abincin ba kifi ba nama. Kuma idan ya ce ba zai ci ba, ki sa shi dole ya ci. Ki gwada masa cewa akwai yara a waje wanda suna nema ba su samu ba. Gwada masa bai fi ɗan kowa ba. Bai fi ɗan kowa ba. Gwada masa ni Allah na tuba na tuna ina da yara na idan muka je ƙauye, muka je ƙauye ruwa nake ɗiba, wallahi yara na ba su taɓa typhoid ba ne. Ba su taɓa typhoid ba. Ba na ce yaran ruwan da yaran ƙauyen suke sha shi nake ba su sha. Da ikon Allah, Allah ya tsare su. Da ikon Allah. Yaran su wannan ƴan ƙauyen su ruwan suke sha su rayu.
Sun rayu. Amma yanzu cikin tarbiyyar da muke, in Allah ya hore wa mijinki, sai kiga an ɗauki mota an sa faro katan katan a bayan mota, an yi miyan stew da soye, an sa daidai kwanakin da za su. Wannan shine uwar da ta yi haƙuri kenan, za ka yara ƙauye. Ana zuwa tana bibiyar su. In aka taba su ce kai ba su iya irin wannan wasan ba, ba su. Eh, aka ne tana bin su bamba to bamba. In an zo za a ci abinci, a'a baba, gwaggo, ba za su ci wannan ba, suna da abincin su. Sai a je dafa abinci, sai a kama yara. Ƴan ƙauye suna kallon su. Ke kin ga taimakon yara, ran da kika kwanta kika mutu, ko a gonan agogo ya canza, wallahi ba mai riƙe miki yaya. Wannan ƴan ƙauyen ai ba su manta da wannan wulakancin da kika musu ba na zuwa da soyayya a mota, ba su manta ba wallahi. Wallahi ba su manta ba. Da lokacin ana yara, in za a kai mu ƙauye, ana murna za a je ƙauye. Domin a ƙauye akwai aminci a ƙauye. Yanzu ɗan ƙauye ya fi ɗan birni shegantaka da tsiya wallahi. Babu aminci. Sannan aha, ana so kamar yadda na faɗa, kwantar yaro ƙwashi zai ƙarfi. Ba kowane lokaci ake so idan yaro yana kuka a ɗauke shi, a ɗauke shi ba. Misali, idan yaro yana kuka kullum ba ɗaukarsa ake, wani lokacin kawai ki bar shi ya ɗan yi kuka kaɗan. Jijiyoyin shi yana ƙara masa ƙarfin hali, yana ƙara ma yaro juriya. Ba kuma ki bar shi ya wahala sosai ba, a'a. Daga yaro ya fara, yanzu ba abin da muke yi ba, ba ma ganin ba ma iya controlling ɗin yaran mu ƙanana. Kina ganin kamar yaro ne ƙarami. Idan yaro ya zo sai ki ga cikin shi ya fi jikin shi, yana ta tura ciki, kuma yana ganin wani abincin. La zai ci, sai hap, hap, hap. Yeah, hap, hap. Ba ka muke yi ba. Yaro zai sha nono, ai sai matan Bahaushiya. Duk training da kika yi wa yara wallahi za su bi. Duk training da kika yi wa yara za su bi. Sai kika kin zo kin zauna, yaro zai sha nono, sai ki pat nama ya nono, fatan nono ko naman nono, naman nono da fata. Nonon ba kyan gani, gashi nan kamar wani yamutsatsen tsumma. Ya wani tattare, gashi nan abun kazanta, ya wani walwalwalwal hakan nan. Shi ba matsatsen bol ba, shi ba matsatsen tsumma ba, shi ba ya kai ya ila illallah. Sai ki ga yana kuka, pat ta fitar da nono, gas gas, pat ta fitar da nono, ko ina pat pat pat. Daga yaro ya fara kuka ba shi da wani matsala sai nono. Kin fitar da yaro rap rap rap, kin fitar da nono can rap rap rap, shikenan. Ba training ba komai. Duk uwa shi yasa iyayen da suke jego. Duk uwa da idan aka zauna aka yi wa yaro jego, kika sha, kika ci abinci, kika ci wannan yajin zafantakan nan, kika ci abinci, kika sha, kina wannan zufan, idan kika ɗauki nono kina ba ma yaro, kina ba ma yaro, sai kiga yana zufa saboda kin ƙoshi. Ko baba? Haka ne ko baba? Kiga babu tana haka, ta tuna jegon da. Allah ta tuna jegon da a ci tuwon dumame a ajiye ki, ba kya fita bazar bazar kafin ki kwana 40 nan kin yi bulbul, kin kyau, ɗan ki gwanin sha'awa kamar ɗan wata 3 ko 4. Amma yanzu gyala nan, a'a, har kun fito wallahi ana sunan ƙawata ne a nan area. Baba baz, babazar, babazar. Ina za ku? Ƙanwar mijina ne za ta yi aure. Gyala na nan, yaro na wuya na aka, ana aka. Babazar, babazar, wuya kamar lema. Bata ci ta ƙoshi ba, balle ɗan ya ƙoshi. Jegon ma an daina yi saboda tsabaragen ƙaryar rayuwa irin namu na yanzu. Iyaye suna ta tattare ki saboda kin ga wannan babu baban namu, wallahi muna ganin su ne, babu ilimin da yake kansu, babu baban nan ko Allah kaɗai ya san ilimin. The only thing shine ba su iya buɗan baki su gaya mana ba. Amma kun ga wannan zufan da za ta zauna ta yi, wannan ramukan, muna ganewa, ramukan fatan mutum mace a buɗe yake in ta haihu. A buɗe yake. A lokacin da suke ciyar da ke, abinci da kika ci mai kyau shine zai gyara ma yaro nono. Ba ka ganin ayan sai a ce ai mata gashin mai jego. Gashi naman ma na mai jego na musamman. Saboda nono ya gyaru, yaro ya sha nono ya koshi. Suna nan da abin da yanzu ya kira ce yaron yana shan nono amma ba bata ci ta koshi ba ita ma fa. Abincin da mai jego ya kamata ci ta koshi bata ci ta koshi. Nonon ba maiko, wani maiko, wani maiko, wani maiko, ba kya cin abinci, kina bazar bazar. Tana Allah Allah bayan sati 2 ta koma suyan masa. Eh, ta koma suyan masa. Kuɗi ya dame ta. Ba nutsuwa, yaran mu ba nutsuwa. So at least as a woman ya kamata brazier wata in ta fito da shi wallahi da hammatanta, ke karan kanki kina tsaye kina jin wari, balle dan jariri da ake cutar da shi. Ana dura masa guba yana sha, yana shan nono.
Wari yana fita daga hammata, yana fita daga bakin bireziya. Bireziya wata da watanni ba a wanke shi ba. Kina haka zaki ga kwarkwata a bireziya. Wai ana ba wa jariri nono. Ƙarya ne? Ba mu san ku ba. Sannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne kawai a dinga dura wa yaro nono anyhow. Idan ki duk wacce ta yi goyo na gaske, idan ta kika ci abinci da goshi, wallahi kika ba wa yaron ki nono ya sha, zaki ga yana ɗaukar awowi bai nema nono ba. Kuma idan kika koya mishi timing ɗin nono, zaki ga da ikon Allah, zaki ga inda yaron ki yayi. Yanzu wai gaye ake yi, ba a san nono ya lalace. Idan kin ga dama ki zauna da nonon ki baki shayar da yaro, wallahi dole ya lalace. In ma za ki ba wa yaro nono ki samu lada, baiwar Allah ba shi. Irin jaraban da Allah ya jarabce mazan mu na zamanin nan da shi kenan. Yarinya kankanuwa za a yi aure, bata ma yi wannan kiban ɗakin ba, bata yi ba tukunna fa, bata ma kiban amarcin ba tukunna ba a yi ba, sai ki tana cewa wallahi ni yana son nono. Taɗin kenan fa. Ba hiran da zaki ki samu ki taimaki kanki, ba hiran da zaki ki samu ki samu aljanna a gidan aure, babu shi. Maganar nonon nan dai, nono dai shine maganar. Eh, nono. Kai, Allah ya shirye mu, wallahi abun wani iri. Akwai hankali, yadda ake kiran hankalin yaro ko gina hankalin yaro. Ana tarbiyyar hankalin yaro ne, zai dinga riskan abubuwa daban-daban, don haka yana buƙatar ƙarfafa masa gwiwa. Mun gane wannan? Misali, ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar bashi lafuza na jarumta da ƙarfafa shi. Ya faɗi, yaro ya faɗi tam, yana faɗuwa, aba ɗan maman shi, shugaba ɗan maman shi, yaro baya kuka, tashinawa, tashinawa, tashinawa ɗan albarka. Sai kiga kukan ya ɗauke. Tashinawa ɗan albarka, manyan maza, manyan maza. Sai kiga yana ta kallon ki, sai kiga wannan yana ƙara wa yaro jarumta. La faɗuwa kai, kun bashi ya fa ya ɗan ji ciwo, kin yi treating ciwo, yana ihu, a maza ba sa kuka. Ha ba wa ke ba kya jin kunya mutane su ji muryarki a waje? Mace na ihu ne? Mace ba ta ihu. Na tsurawa kaza kaza, kina mata sannu sannu nawa, kina yi irin wayannan words of encouragement. Ana karatun Qur'ani, kina nuna mata Allah ya Ubangiji ya sa ki zama mahaddaci Alqur'ani. Ki ga yadda mata yara suke karatu. Mama ni man Allah yadda zan yi, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki wannan. Ana gaya mata. Ta rufe jiki, ki gaya mata mata magabata a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yawo tsirara. Ana saka, amma yarki ana kina Allah Allah sallah ya zo, ga sallah ta kusa. Za a je idi, an yi dinki, fitsararren dinki. Ƴaƴanki suna nan. Za a je mijan baki a ɗebi turare a feffesa da uwar da ƴaƴan, za a je kallon hawa. Za a je kallon hawa, a je a yi layi. Wata da aurenta a ranar hawan take saurayi. Ki ga an kwamutsa, an gwamutsa, an gwamutsa, ki rasa wane ne. Tana nan garin kallo ta sake baki wa ga yara sun bata. Wanje kawa yaran mu ne suke a wannan duniyar yanzu. Sallama dai mun zo, barka da sallah. Daga can zuwa can. Suna shigan wani gidan ba za su fita ba, an kama su. Shikenan ya zama damuwa. Mun gane wannan? Ana so idan yaro yayi kuskure wajen faɗan kalma ko harshensa bai iya faɗa ba, ki riƙa karki maimaita dai kuskuren. Mun tamaletum, ke ma ki faɗa ki ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, bismillah bismillah. Kar ki nuna masa wai kuskure yake yi, saboda harshensa ne bai kosa ba, bai ƙarfi ba. Mun gane wannan? Idan kika ci gaba da haka, to yaro zai tashi haka. Idan kuka lura, yara ƙanana ana so a nema musu masu karatun Qur'ani mai kyau, masu fitar da makarijul huruf da kyau da kyau. Muna ganewa? Saboda idan suka riƙe mai kuskuren, yana wahala a gyara shi. Mun gane inda matsalar take? So karke ma yaro wannan, ko kuma a zuwa ya ta masa dariya, ya ce kaza, ba yi wa yaro haka. Muna ganewa? Sannan kuma ana so a ba su kisoshi kamar na dabbobi, jaramta irin na dabbobi. Misali, muna ganewa? Ka san idan sarkin dawa ya fito, namun daji duk sai su. Ka san zaki? Idan muka lura irin stories da ake ba yara, muna ganewa? Zaki shine sarkin dawa saboda yana da ƙarfi, yana da kaza, yana da kaza. Idan mutum yana so yi jarumta, zai yi jarumta kaza kaza. Muna ganewa? Sannan a baiwa yaro kayan wasanni. Kayan wasanni yana taimakawa yaro, amma wani irin wasanni? Dole ki kafa ido ki ga wani irin wasanni yaro yake yi. Wasanni akwai da yake sa wa yaro kwakwalwar shi zama develop. Idan muka lura, yaro ya fiye son rubutu a bango, ki nema allo ko ki nema wani takarda ki bashi da pencil ta jagwalgwalo a pencil din, ba ya dinga bata gida ba. Yana so ki bashi kawai ya tayi a takarda. In ya lalace ki nema shi gaya masa bango ba a yi. Mun gane wannan?
Bango ba a yi. So ya rubuta, mun gane wannan, ya ta rubutawa. Yara da yawa kika gani abubuwa da yawa ba a hana su, ba a hana su. Shi yasa suke miƙewa da shi su zama ya zame musu damuwa. Mun gane wannan? Sannan sai a bai wa yaro kayan wasu. Mun ga kaman Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an yi aurenta a shekara 6, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 9, saboda a encouraging ɗinta da wasa. Wata rana ta yi wani doki ai mai fiffike. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana dariya, ya ce a Aisha, ga doki kuma da fiffike. Ta ce baka da tarihin dokin Annabi Suleiman ne? Ai na da fiffike dokin Annabi Suleiman. Sai ce eh fa, eh fa. Yana mata wannan, yana nuna miki da encourage children on that. Wannan yana buɗa musu, yana boosting kwakwalwansu. Mun gane wannan? Ai ba ce ya kwashe me za mu da, amma wasan a kula wani irin wasa ne. Ba ki je ki ga yaro kawai sun yi shimfiɗa yana mama da baba ba. Dama ya saba ganin ku kina shiga ɗaki ba sirri, ɗaki ya man duk abin da kuke yi yara ya sani, sai yana gwadawa kan yaran mutane. Sai a ce wasan mama da baba. Ba fa wasan mama da baba ba, wasan su block inda ƙwaƙwalwa zai zama develop, wasan da ta yi wanke wanke a koya mata, wasan ta yi shara, irin wannan ba wasan baba da mama fa. Yawwa, kar ki ce gobe ki ce malama Jure ta ce a su yi wasa, ba wasan baba da mama ba. Muna ganewa? Sannan a riƙa ba su tarihin zuri'ansu. Gashi lokaci ma har yayi, saura minti 10 ko? To, sannan a ba wa yaro a tarihin kamar tarihin danginsu. Muna ganewa? Yaranmu da yawa ba su san tarihin danginmu ba, so a ba su wannan. Sannan a jaraba masa wani hikima na rayuwa, kamar mahimmancin haɗin kai. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam fara koya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, dan hadisin da kika sani a fara koya wa yaro. Muna ganewa? Ya gaya wa yaro fushi yana da shin abin da yake nakasa mutane, kar mutum ya zama mai fushi, kar mutum ya zama kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bisura innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Sannan koyi da kai wajen ayyuka na gari, misali kamar sadaka, kyauta, na kamar na yi maganar wannan a baya. Sannan mu sani cewa wasiyoyin da Lukman a mai hikima ya yi wa ɗansa a cikin Alkur'ani mai girma, wannan ana so kamar daga shekara 5 zuwa 7 a fara wa yaro ɗin nan. Na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Lukman libnihi wa huwa yizhu, yayin da Lukman ya ce wa ɗansa lokacin da yake masa wa'azi ko lokacin da yake masa nasiha. Muna ganewa? Wa'annan wasiyoyi masu tsada da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaito mana su a cikin Alkur'ani mai girma. Da farko ya ce masa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka. Ya ce shirka zalunci ne mai girma. Wannan muna ganewa. To ke yanzu yawon gidan bokaye kike yi, yaron ki ya riga ya san kina karɓo abubuwa da laya, kin manna masa a wuya, kin manna masa a kai. Tun yana ɗan jariri ya san laya. Tun yana ɗan jariri babu addu'a, wannan addu'an da ya kamata karanta, to baki da ilimin, baki sani ba. Kun ga illan auro uwa jahila? Kun ga illan auro uwa jahila? Da kina nan ne kin taba da wannan addu'an da nake faɗa, yaro ya saba da shi, to babu. Kin koya wa yaro, kin zalunci kanki, kin zalunci ƴaƴanki. Ana zaune daga abu ya faru baki san cewa ciwon kai yana da cikin alamun cututtuka na jiki ba. Ai tun da na ga ta wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an baki, addu'an ido. Ke baki san su ba. Addu'an kariya, falaki da nasi, baki san su ba. Ayatul kursiyu baki iya ba. Addu'an bayan gida shiga, duk wannan baki iya ba. So abin da kika fi kwarewa a kai, abin da ya fi miki daɗi kika fi kwarewa a kai shine a je baba wane ya kawo shafi, a ba da shafi. Eh, baba wannan ya banka hayaki. Yaro yana celebrant malaria, baki da ilimin cewa zazzaɓi ne, a kai shi asibiti. Abin da kika sani shine ki kowa yaranki zalunci, su zalunci kansu. Shirka masifa ce, shirka bala'i ce wallahi. Ƴaƴanmu za mu aure da su aka muke koya musu shirka. Yarinya ki ɗauke ta za a aure da ta, ki kai ta wurin boka ya mata rubutu a jiki. Wata yarinyar sai boka ya sadu da ita tukunna kafin a zo a ce wai za a kai ta gidan miji. Tana neman yadda, bata san yaddan Allah ba, yaddan shirme ta sani. Saboda kin ƙure. Duk unguwa an san mijinki ya zama bawa. Duk unguwa an san mijinki akwai remote a kansa. Kina masa ihu kamar wani iri. Ƴaƴansa su zage shi saboda kin danna shi da asiri. Wannan yarinyar ne za ki je a ba da ita aure ta zauna lafiya? Wannan yarinyar ne? Muna ganewa? Ki ɗauki ƴarki ki je ki bayar da ta a cutar da ita. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Wannan ba zalunci ba?
Har yanzu baki gane ba? A yanzu har yanzu irin bokayen da muke, wai lalacewan bokancin mu ma yanzu ya koma har wurin irin masu makotan mu masu ɗayan addinin. Ki je wai ana bada wani ruwa, kina musulma kina karba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ga wata da yarta ta yi rashin lafiya Azare, aka ɗauke ta aka kai ta cikin coci wai za a mata addu'a. Da ƴan dawa suka je, Allah ya taimaka, sai aka ce mata, ke baki san zaki bar musulunci ba? Ya ta ce da so nake in ya mata addu'an ta warke in dawo musuluncin. Ke kin san an samu matsala. A nan Wuntin Dada ko tsohon kamfani ne ko tsohon kamfani ne, wani ya taba zuwa wani mai bada ruwa, ko bai zo ba? Oh, kun ɗauka ba mu ji ba ne? Matan Hausawa layi suke a wurin ana karɓar ruwa. Ko ba ka bane? A'a, kun ɗauka ba mu sani ba? Ana ta layin karɓar ruwa. Duk abin da su malam suke fama na karantar da ku, wannan bai shiga muku, babu tauhidi a tattare da ku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba cinyan ba cewa kafan baya ko me yana faɗa ko haka ne ko? Ba cinyan ba haka ne ake wasu ko cinyan ba kafan baya ne ko kafan baya ne ko mene ku? Ke yanzu dan Allah, ke da kike da Allah, ke da kike da Allah a rayuwarki, ke da kike da Allah, ke da kike da gatan musulunci, haba bayar Allah, ke da kika yadda cikin imani, kika yadda da kaddara alkhairi da sharrinsa, kin yadda da jarabawa, amma ki kasa ɗauka. Annabawa Allah subhanahu wataala ya jarabce su, magabata Allah ya jarabce su, wanda jarabawansu ba irin namu ba wallahi. Jarabawansu ba irin namu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah, badalin Allah, sai da Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babanta multibillionaire, bata dora mishi tona mishi asiri ba. Wata uku tana zaune babu ci babu sha da abinci sai ruwa da dabino, ba ta fara ba. Tana zaune tana mutunta mijinta. Kina ganin in an gaya masa Sayyidina Abubakar idan ana so a cika sto 1000 da abinci ba zai cika wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, zai cika masa ba? Amma sirri na auratayya ta rufa masa asiri. Ke ko kina na social media, wai wasu bloggers da suke neman kuɗi, ke har yanzu baki gane neman kuɗi yake da wannan wayan ba? Baki gane ba? Ke har yanzu baki gane sirrin rayuwarki ba? Baki gane ba? Har yanzu baki gane ba? Ki ta tona wa gidanki asiri, Allah yana fushi da ke baki sani ba? Har abin ya koma ga muna zuwa karɓar ruwa. To ku ba mu labarin wayan da suka warke a cikin masu karɓar ruwan. Ga zuban imani, ga zuban imani, ga ɓata lokaci, ga zubar da kuɗi. Jahilcinmu wallahi yana da yawa. Jahilcinmu yana da yawa. Muna ganewa? Ke ba kya tunanin cewa akwai wani lokaci da baki san an yi ki ba? Ba kya nan fa a doron ƙasa baki san lokacin ba? Baki san Allah yake da gurɓatacciyar maniyi ya sanya miki ji, ya sanya miki gani, ya sanya ya yi ki da kyakkyawan sura ba? Ke baki san ubangijin da ya miki wannan ya fi komai isa ba? Baki san shi ne ubangijin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe ba? Baki san shi ne ubangijin da kika kaskantar da kai zuwa gare shi zai baki duk abin da ke so ba? Ke baki yadda ba? Ke baki san da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa ba? Baki san wannan ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda baki sani ba, wallahi rashin yadda da Allah mu yana ja mana masifa. Da mun san waye Allah, da mun huta. Da mun san waye Allah, wallahi muna da yaƙini da Allah, wallahi billahi da mun huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya man ata arrafun aw kahina aw sahiran fasalahu an shay'in fasaddaqahu, yace lam taqabbal lahu salata 40 yawman. Sallan fa da ake magana, sallan kwana 40 din da ana magana salloli guda 200 ake magana. Duk wanda ya je wurin wani boka ko wurin wani mai sihiri ko wani masani, ya je ya tambaye shi dangane da, ya taka ya je wurin, ki taka ki je irin masu ruwan nan, ki je kwana 40 baki da sallah, 40 good days. Ana magana har da sallan juma'a wa maza, duk baki da su. Kuma sallan mai kyau ake karba, wanda kika dirje kika yi shi mai kyau shi ake karba. Yanzu dan Allah a cikin sallolin mutum a cire maka salloli 40 ka shiga uku wallahi. Kuma ba rana ɗaya kike zuwa fa, ki je yau, ki je gobe, ki je jibi, ki je yau, ki je gobe, ki je jibi. Muna ganewa? Jiya ina bada wani misali. Dr. Gumi da limamin Sultan Bello Max A cikin Ramadana wasu suka kawo wani takarda, shekara 7 miji yana saduwa da ita da rana. Shekara 7 yana saduwa da ita da rana. Da aka kimanta abincin da za a ci. In ciyarwa za su yi, abincin da za su ciyar, za su ciyar da abinci na miliyan 70 da dubu 700. Kuɗi na dukan kuɗi miliyan 70 da dubu 700. Shekaru kuma inda ya shekaru za su yi azumi, za su yi amin shekara dubu ɗaya, dubu ɗaya da shekaru 80. Kin iya yarda da Allah? Eh, an yi magana, shi mijin naki bai san Allah ba ne? In bai san Allah ba, ke ba za ki tunatar da shi Allah ba? Ke baki san hurumin har yanzu baki san wanne ne hurumin Allah, hurumin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanne ne hurumin mijinki ba, wanne ne hurumin ki baki sani ba? A je wani boka ya ce miki wai a sadu da ke a Ramadan dan a bata miki aiki, ki tafi ki signing contract da jahannama, ki ɗauki paper ki yi contract din jahannama da hannunki, da hannunki ki buga stamp. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai boka ya kalle ki, albarkar da yake cikin watan Ramadan. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya sada mu da daren Lailatul Qadar. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin yantattun bayan da ya alƙawarin yantawa cikin wannan wata. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkacin Alkur'ani mai girma, ya sa muna daga cikin yantattun bayan Allah ya fi mana kurakuran mu. Allah ya karɓi tuban mu, ya malikil mulku ya zulal ulkram. Wai a wannan lokaci kike zubar da naki? Mai zuwa bayan gida irin ki, mai cin abinci irin naki? Ubangijin da ya halicce ki da baya rintsawa, Ubangiji mai kyauta ya ƙara kyauta. Fi sabilillah, in kin san Allah zaki wa Allah haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga rashin zuwa islamiyya. Ba za ki je ki nema ilimin ba saboda shedan ya riga ya miki katutu a zuciya. Ba za ki je ki nema ilimi ki san waye Allah ba. Sai dai ki ci ki sha ki kwanta a gado. A ɗauke ki kawai tsutsa su je su cinye ki a kabari ba komai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata wallahi mu gyara. Mata mu gyara. An bani lokaci, an ce lokacin ku yayi. Saboda haka zan ya time yayi. Muna ganewa? Na? Eh, za mu ansa tambaya ne. Muna ganewa? Mu ne mata, mu muka san kanmu. Mu muke fama da matsaloli. Mu muke fama da matsaloli. Mu ake korawa a gidan aure. Ƴaƴan su suke lalacewa. Ki dubi namiji. Duk lokacin da ƴaƴanki suka zama nagartattun ƴaƴa, ya fi kowa banga akan ƴaƴan. Ce wallahi ai ɗana ne wanda ya karatun Qur'anin nan, ai kaza zai banke ki ma. Amma daga yayi satan kaza, ina kike? Ki fito yaron ki na police station. Ni kin san ba zuwa zan yi. Ga yaron ki can mai shaye-shayen nan, idan ya lalace ɗanki ne, idan ya yi kyau nashi ne. Wannan ya gaya miki yadda ɗan adam yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yara masu kyau masu nagarta zai alfahari da su, ba irin wannan ba. Saboda haka ki yi musu tarbiyya. Yau idan ka kore ki, kin bar baya da kura. Dan Allah mu zamanto masu nutsuwa, harshen mu ya fita alkhairi, faɗa alkhairi, mu zamanto masu yi wa mazajen mu addu'a mafi alkhairi, mu zamanto mu kai kukan mu gaban Rabbul Izzati a sauran kwanakin nan da ya kare, mu gaya wa Allah bukatun mu, mu kaskanta da kai, mu roki Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gane, Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kaskanta da kafirci da kafirai, Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. To bari a yi tambayoyi kafin a yi addu'a ko?
Wata ce ta kawo observation.
Wata ta ce ta kawo observation.
Akwai yanzu 'yan mata abin da suke yi.
Ma ƴan mata kuna jiwa ko ƴan mata, wata ne daga social media wanda suke kallo daga TikTok direct, yanzu ta faɗa ta ce akwai abin da ta noticing ƴan mata
Suna ba da kansu wa masu hoto don su musu hotunan biki.
Su yi lalata da su ko? Kun ji ba? Saboda tana son ba ta da kuɗin hoto, hoto kuma ya yi tsada, ya ba ta kuɗi za ta yi biki. Ku duba lalacewa, wai akan hoto ne za ki zubar da mutuncinki. Hoto, hoto fa, saboda kawai a yi hoto na hoto a sa miki a Instagram, a yi hoto a nunnuna ce bikinki ya yi kyau. Ke kuma mai hoto ya ce 200,000, 250,000, baki da kuɗi. Saboda haka za ki ba da budurcinki, ki ba da mutuncinki ba mai hoto. Lalacewa har ta kai lalacewa, har masu hoto ne za su yi zina da ke saboda hoton biki. Shi kuma a ɗauki fanko a kai masa. Oh, hasbunallah wa ni'mal wakil.
Duba lalacewa irin namu. Ke hoto ma sai kin ba da kanki. Ke yanzu ba gashi pre-wedding picture ana yi ba, sai ki zauna, wai ya zauna ya ci bulus. Wai ya zauna sai ya runguma nono haka yi irin masifan nonon kenan. Tun daga hoto ba a daura miki aure ba, ya runguma, ran da auren ya fasa ya ci bulus ya gudu. Ya ci bulus kai. Eh mana, an zo kawai ana zauna sai ki ga wani hoto ya kama mishi duwawu haka, ya ɗauki hoto ne wannan? Ke wannan hoto ne? Lalatacciya kawai, in ba lalacewa ba, ke in zai yi aure ya yi aure, in ba zai bai bari. In zai yi, in ba zai bai bari wallahi. To ke kika gaya musu dama ya saba mammatse ki a lungu. Na rantse muku da Allah, in bai saba tattaba ta a lungu ba, ba za ki pre-wedding picture ba. Rana ɗaya a ce wai bai taba taba ki ba, ya zo ya rungume ki. To wannan kenan. Na biyu abin da ake yi shine idan aka zo aka zauna sai ki ji ya ce na biya sadakin ki ai. Na biya sadaki, wai daga ya biya sadaki sai ya fara kai ki lungu. Ya biya sadaki, bayan gama tsotse ki tas sai a neme shi a rasa da kayan auren da sadaki duk ya bar muku ya harshe. Ya gudu. In an ba in sa'a kenan bai miki ciki ya barki a wurin ba. Sai an juma ki rasa yadda zaki yi, sai ki fara cewa an mun fyaɗe. Fyaɗe, kin san fyaɗen mu a gidan iyaye ake yi. Fyaɗe. Nan aka yi labarin wata yarinya, malaman islamiyya kuma da hankali wallahi. Yarinya ne a gidan mamanta tana da tarbiyya da komai. Shekara ta ko sha uku sha nawa tana gida a makaranta na islam, ashe in maman bata nan sai ta tura saurayinta, saurayin ma fa shekara 16 ya zo gidan. Kina a gidanki ma ba kun ce yaran ku su yi ta kallon fina-finan soyayya ba, da jin wannan soyayya, labarin soyayya da ake yi a sa kunne ɗin nan, ko ba shi ba ne? Da ya zo sai ya rungume ta, sai ya shafa mata kai, tana tsaye kin ganta rantsatsiyan mata, sai ta ji wani abu ya mata zurr a jiki, sai kaza. Ba irin labaran da yaran mu suke ji ba kenan, ko ba shine labarin ba? Maganganun batsa da suke ji shine wannan. Kin zauna a wurin, ke ba za ki tsaya ki dutsu ki roki Allah akan ƴaƴanki ba? Ba za ki tsaya ki gaya wa Allah matsalolinki akan ƴaƴanki ba? Allah ya sa mu dace. Mu je tambayoyi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bari mu karanta na paper tukuna ya gudu.
Wannan ta fito bayani.
Ta.
Gidansu mata biyu ne.
Gidansu wai mata biyu?
Da mamanta da
Eh, da yaduko, da mama da yaduko kenan.
To mamanta ba ta barin su su taimaka wa yadiko, kuma tana sa su ma a yadikon kishi.
Kun ji ba? Kun ji abin da aka ce?
To maman sai ta sata abinci. Sai ta ce baban Allah ya miki. To shi ne da yake tambayar shi dan Allah za ta ci gaba da ma biyayya ne ko kuma ta ɗauki za ta ba ne?
Ba ga da za su da uwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga ababan halitta wajen saba mahalicci. Babu da'a ga ababan halitta wajen saba mahalicci. Muna ganewa? Yar yanzu ta san abu ne mummuna. Muna ganewa? Ta san abu ne mummuna. Bata san kuma uwar ita ta bata kanta ba. Matar babanta ta yi mata aiki ta ƙi, ta je ta mata sharri, ƴaƴanta karkaf sun sa ana mata sharri. Ta ɗauka tana ɓata yaran ne, kanta ta ɓata, domin idan yaran suka lalace gobe tana buƙatar taimakon yaran, yaran da shi za su mata gori. Kuma dan Allah muna cikin masallacin nan kun san halin mu ne wannan. Za ki ɓata ƴaƴanki da tarbiyya, ki ɓata ƴaƴanki, at the end of the day kin gama ɓata su sai ki zo kina cewa wani ne ya ɓata miki ƴaƴan. Ina ruwan yara da kishi? Ai sai dai ki nuna musu cewa tana da daraja da kima gaban su, gobe za su je. Ko da mamanmu tana da wata, ta san sun yi zaman lafiya, kin koya ma ƴarki zaman aure lafiya da wanda za ta aura, kin koya mata tarbiyya na gari. Kin hana ta aiki, to ba za ta je. Mahaifiyarki ma ta je garin su wallahi ba ta taimake ta ba. Mijin naki ke karan kanki wallahi ba za ta taimake ki ba, don tarbiyyar da ke koya mata kenan. So ina ba mu wannan yarinya shawara guda ɗaya. Shawarar da nake bata shine ba biyayya za ta mata ba. Muna ji na? Ba biyayya za ta mata ba, amma ta yi wa maman nasiha ko ta nemo wani ya yi wa maman nasiha. Ya a faɗa ga da gaba ɓuya, ya gaya wa malamin sunan islamiyya ko wani, mama tana son kuma na san kun yi wa'azi, an ce kaza kaza, malamai na wa'azi, amma ga abin da take samu. Sai a je a faɗa, sai a gaya wa uwar girman Allah. Muna ganewa? A gaya mata girman Allah, kuma ba daidai ba ne, a mata nasiha, a ja hankalinta da ikon Allah. Muna kyautata zaton da ikon Allah za ta saurara. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan abu na biyu da zan ɗora kan wannan, Na san matan da ta kira ni a waya, yarinya ce bata yi aure ba. Ta kira ni a waya tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce matan wanta kafin a yi auren maman ta nuna kwata-kwata ba ta son matar wan. Ta ce min gata da ilimin addini gawa, ta ce tana son maman, tana son ya aure wata. Shi kuma yana son wannan saboda iliminta. Tun da aka pressing ɗinta down, aka sa ya aure wannan yarinyar, ta haifi ya guda ɗaya. Tun lokacin ta ce da ni, ce malama kar ki ji da wai da ni ake zuwa, ba zan gaya miki gidan bokayen da muka je wallahi sun fa girga. Ta ce sai da mamana ta zo ta yi wani abu a gindin randa, aka tone aka yi waye, aka zo aka sake wannan matan. Ya mata saki uku aka sake ta. Ta ce yanzu ko maganan matar baya son ji, ga yar a wurin. Ta ce ni na zo ina wasu mafarke mafarke da ban gane ba, ga da ban yi aure ba. Malama yaya? Na ce ki je ki bi ta ki roƙe ta tun ido na gani ido. Kin san ta? Eh, kin sani. Ta je tana kuka, ta ce ba zan yafe miki ba. Kika raba ni da aure, kuka raba ni da aure na, kuka raba ni da mutunci na da kima na. Allah Ubangiji ya saka mun, ba zan yafe miki ba. Tana ta kuka, nace mata karki kuka, ki bari lokaci kaɗan kaɗan ki nemi wanda za su taya ki aje a roƙe ta. Tana tension ɗin abu ne da ikon Allah za ta yafe miki, tunda pressure na uwa ne. Mun gane wannan? Tun ido na ganin ido, wanda kika cuce su irin haka wallahi ki roƙe su gafara. Tun ido na ganin ido, kar a je gaban Allah baki da yadda za a biya su, a ɗebe kyawawan ayyukanki a jibga musu a barki da salati kina zanzara ido. Idan kin kulla contract da jahannama, ki warware contract ɗin nan tun ido na ganin ido. In kin signing contract da jahannama, ki warware contract din jahannama fa. Na gaya muku. To, mu je.
Ta ce, malama, an ce Kirista bai kamata ya yi wa musulma kitso ba, kuma to ya ko yanzu suna yin salon
Kirista, idan garin kwata-kwata babu musulma da za ta miki, ba ya zama larura za ta miki. Mun gane wannan? Babu, in dai kwata-kwata babu za ta iya miki, amma kamar nan garin ai akwai da yawa. Ko ba ka ba ne? Za a miki mana. Sai ta miki, amma ba wanda ba ta sallah ba. Muna ganewa? Ta zauna ki nemi musulma yar uwarki masu salon din ma. Na ga wata ma a nan garin ai tana gyaran kai da me sunan shi, da karkashi. Ta wanki, ta dafa karkashi, ta gyara gashi da shi yayi kyau wallahi. Musulma ne yar uwarki, ke ma za ki iya koya ki. Muna ganewa? Ki dafa ƙarƙashin, kika dafa karkashi, ki tsiyaye, ki wanke kanki, ki wanke kanki sosai, ki nemo shampoo ki wanke, in ya dan bushe ki sa mai, ki ne dan yi gas in ki zanzare bayan kwana 3 ki wanke gashi ya warware, a miki kitsan ki mai kyau, ga sallah ya zo. A miki kitsan ki mai kyau. Muna ganewa? Baki na wari, yana wari, kina son haƙoran ki su dan yi kyau, ki nemi baking soda. Baking soda ba baking powder ba. Baking soda nace ko? Ban ce baking powder ba fa. Ki nema baking soda. Idan aka samu baking soda sai ki dan sa dan teaspoon kaɗan, sai ki nema man kwakwa, man wanda bai a sa shi a wuta ba, ki ɗeba ɗan kaɗan ki sa. Muna ganewa? Idan kika sa shi a ciki sai ki nemo gishiri kaɗan sai ki zuba a ciki. Ki sa brush ɗin ki riƙa goge baki da bakin ki, warin baki zai fita, dotti zai fita, goran ki za su fari su kyau. Na dan baku ko? A kana tashi ba sadaka ne. Bar Allah ina ji. Okay, waya akwai sauran.
Wanda ta yi wankan jiki kuma sai ta kalli bayan ta yi wankan jiki sai ta kalli wani abu brown brown. To malama, ya matsayin?
Shi yasa Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ake cire auduga a je a kai mata. Idan kika yi wanka, kika yi wankan tsarki, kika gama haila, sai ki samu auduga, ba ciki ciki ake tura ba, ki wanke hannunki, ki zama to kina yanka farce. Ni abin da nake faɗa maki, sai hand gloves ɗin asibiti ɗin nan ki sa, sai ki ɗauki auduga ki ɗan sa, sai ki cire ki gani in akwai brown hailan ki bai ƙare ba. Amma idan hailan ki ya zama fari ya ƙare, ya riga ya ƙare, sai kika yi wanka, bayan awowi kaɗan sai brown ɗin ya zo, wannan brown ɗin shi mai tsarki ne. Mun gane bambancin? To wataƙila ta yi wanka brown ɗin bai ƙare ba, hailanta bai ƙare ba ne, wannan shine magana. Tana wanka brown ya zo kan haila bai ƙare ba dama. Wallahu ta'ala alam.
Ta ce mace ta kasance inda idan ta yi fitsari takan ci gashi. Menene matsalar kuma ya
UTI, akwai abin da ake kira urinary tract infection. Infection ne na hanyar fitsari. Muna ganewa? Ta riƙa shan ruwa da yawa, ta sha ruwa da yawa. Idan ta yi askin gabanta, ta nemi tumatur ko lemun tsami ko cucumber ta goggoga a wurin. Muna ganewa? Ta nema ruwan ɗumi ta ɗan sa gishiri kaɗan a ciki ta shiga ciki, ko ta samo kaltufa, shine apple cider vinegar, ta auna shi 60 ml kamar daidai kwalban magani, ta zuba a ciki ta ɗan shiga. Ta riƙa shan ruwa sosai da kankana ta sha sosai. Idan yaƙi ta je likita a duba.
Wasu daga Cote d'Ivoire suna miki fatan alkhairi.
Ƴan Cote d'Ivoire ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda Allah.
Ni ma ina kaunan ku saboda Allah. Ubangiji da kuka so ni domin shefi ni son ku. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko, His Excellency Malama Zakariya, muna miki barka da zuwa, muna kuma miki fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Za mu yi